Zai iya kasancewa kana fama da gudawa, likita ya rubuta maka Lomotil. Kake tunanin ya ake amfani da shi, wane side effects zai iya janyowa, wane matakai ya kamata ka ɗauka domin kariya daga illoli dalilin shan magani. Ka kasance da wannan bidiyo zuwa ƙarshe yanda ba za ka rasa wani bayani mai muhimmanci ba. Sunan magungunan diphenoxylate atropine, amma ana sayar da su a brand name Lomotil, sannan suna zuwa a sigar tablet da syrup. Lomotil magani ne da ke ƙunshe da gamayyar magunguna guda biyu, diphenoxylate daga rukunin magunguna da ake kira antimotility agents da kuma atropine, magani daga rukunin magunguna da ake kira anticholinergics. Da wannan muka zo yadda ake shan maganin. A ranar farko ta yin amfani da Lomotil tablets, ana shan tablet guda biyu sau huɗu a rana, ma'ana bayan awa shida shida. Idan za ka yi amfani da Lomotil tablets, ka haɗiye shi da ruwa, kada ka tauna shi ko ka dandaka shi. Idan kuwa za ka yi amfani da Lomotil syrup, ka yi amfani da ma'auni, ka ɗebi daidai adadin da likita ya umarce ka. Kada ka ɗebi fiye da haka ko kuma ƙasa da yadda ya umarce ka. A nan yana da matuƙar muhimmanci ka sani cewa rana ta ɗaya zuwa ta biyu da fara yin amfani da maganin akan ji sauƙi. Sannan yana da muhimmanci ka rage adadin maganin zuwa tablet ɗaya. Idan kuwa gudawar ta tsaya, yana da kyau ka dakatar da shan maganin. Da wannan muka zo amfanin maganin. Lomotil magani ne daga rukunin magunguna da ake kira antidiarrheals. Yana ƙunshe da gamayyar magunguna guda biyu, diphenoxylate da atropine. Waɗannan magunguna a tare suna aikinsu ta hanyar rage motsin hanji, hana hanji tsatsar da sinadarai da kuma ƙara ba hanjin damar zuƙe ruwa da sinadarai da ke a cikinsa. Dalilin haka akan yi amfani da wannan magani wajen maganin gudawa. Haƙiƙa Lomotil magani ne mai matuƙar mahimmanci, amma kamar kowane magani yana da side effects. Za mu lissafo waɗansu daga cikin side effects ɗin wannan magani. Daga cikin side effects ɗin wannan magani da suka faye faruwa sun haɗa da jiri, jin bacci, ciwon kai, bushewar baki, maƙoshi ko hanci, damuwa ko matsanancin farin ciki, tashin zuciya, amai, rikicin ciki, hana sha'awar abinci. Ba iya waɗannan kaɗai ba, Lomotil na da waɗansu manyan side effects, waɗanda daga cikinsu sun haɗa da bayan gari mai matsanancin tauri, ciwon ciki ko kumburin ciki, ƙara ta'azzarar da gudawar, ko kuma kawo sauyin bugawar zuciya da sauri da sauri. Ba iya waɗannan kaɗai ba, Lomotil na iya janyo allergic reaction. Wannan na iya bayyana da alamomi kamar kumburin fuska, baki, leɓɓa, harshe, maƙoshi, yin numfashi da ƙyar da ƙyar ko kuma wahalar haɗiya. Da wannan muka zo matakan da ya kamata ka ɗauka domin kariya daga illoli dalilin shan maganin. Idan ka sha Lomotil ka ji ɗaya daga cikin alamomin allergic reaction, ka dakata shan maganin sannan ka je ka ga likita. Idan kana fama da waɗansu larurori kamar ciwon hanta ko ciwon ƙoda, zai fi alkhairi a gare ka ka ƙauracewa shan wannan magani. Sannan a koda yaushe ka tuntuɓi pharmacist ɗinka kafin shan kowane irin magani. Babu laifi za ka iya yin tuƙi bayan shan Lomotil, amma idan ka ji side effects kamar jiri, yana da kyau ka kiyaye. A nan yana da matuƙar mahimmanci a ƙauracewa baiwa yara 'yan ƙasa da shekara 13 wannan magani, musamman 'yan ƙasa da shekara 6. Maganin na iya janyo matsananciyar danƙwafewar lumfashi, wanda hakan na iya lalata ƙwaƙwalwa ko kuma ya janyo mutuwa. Daga ƙarshe bari mu yi diba ga mace mai ciki ko mai shayarwa. Idan kina da ciki ko kina shayarwa, ki yi kaffa kaffa da yin amfani da wannan magani, kasancewar yana shiga a ruwan nono sannan kuma ya janyo side effects. Ina fata yanzu ka fahimci yadda ake amfani da Lomotil kuma ka amfana da wannan bidiyo. Ka danna masa like, hakan zai taimaki channel ɗin matuƙa, sannan ka yi subscribing yadda ba za ka rasa wani bidiyo ba da zarar mun ɗora. Sannan kar ka manta ka tura shi zuwa ga wani ɗan uwa ko aboki da ka san wannan bidiyo zai kasance mai muhimmanci a gare shi.